Ina yabo a gare ka ya Sarki Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, masu tare da mu a wannan lokaci, ina muku barka da warhaka. Ɗabi'ar nan ta shiga komai sai ka furta albarkacin bakinka ga malumanmu da wasu daga cikin mutane suke ƙoƙarin irin wannan ɗabi'a ɗin yakan jefa mutum zuwa kuskure. Sakamakon wasu lokuta mutum zai yi magana akan abin da bai da ilimi a kai, kuma hakan yakan haifar da matsaloli masu tarin yawa saboda muna zamani ne na social media. Ina magana ne dangane da ƙadiyyar saɓani da aka samu akan Darul Hadith, makarantar babban malamin Musulunci Sheikh Muhammad Auwal Albanin Zaria, Allah ya masa rahama. Tun bayan tsokaci da ƙarin haske da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi da yadda ya fahimci al'amarin da kuma kalaman da ya furta, wannan ya tilasta ɓangaren ɗalibai ɗin fitowa su yi ƙoƙarin ƙara bayyana dalilai da kuma wasu abubuwa na hujjoji da suke tabbatar da Sheikh Albani ya bar ma iyalansa gado, kuma an raba gado har mahaifinsa ma ya samu gado. Ubangiji Allah Ta'ala ya gafarta wa malam. Harkan tone-tone da fito da al'amura fili gaskiya abu ne wanda baya mana daɗi. A dole ne ya sa mutane suke ƙoƙarin shiga irin wannan lamari, har ma kowa ya furta ya kuma ambaci albarkacin bakinsa. 'Yan uwa masu daraja, a yanzu ɗaya daga cikin ɗaliban ne ya fito, kuma direba a wannan makaranta, babban direba wanda yake shi ma ɗalibin Sheikh Albani ne na kusa-kusa na jiki-jikinsa, ya bayyana dalilai da yake tabbatar da ce Sheikh Albani ya bar tarin dukiya wa iyalansa kuma sun gada, wadda bayan rasuwarsa sun yi kimar makarantar da kuma kimar bashin da ake binsa duka sun tattara, kuma sun yi ƙoƙarin sauke nauyin wannan basussuka, kuma alhamdulillah sun sauke kamar yadda za ku ji a kalaman shi. Ya fidda littafi wadda shi marigayi Albanin Zaria yake rubuta sayayya da ya yi da kuma bashin da ake binsa duka a cikin wannan littafi lokacin da yake ta ƙoƙarin gina wannan makaranta mai albarka. To alhamdulillah, hujjoji dai sun ƙara bayyana na tabbatar da cewa waƙafin da Sheikh Albani Zaria ya yi, kamar yadda malamai suka fito suka faɗa, cewa ba kuskure ba ne. To ba tare da na cika ku da dogon jawabai ba, zan bar ku da cikakken wannan bidiyo na wannan bawan Allah da ya fito ya ƙarin haske da kuma hujjojin da ke ɗauke da suna rubutun hannu da shi marigayi Sheikh Albanin Zaria ya yi akan wannan ƙadiyya ta barin waƙafi da kuma a hujjoji na dalilan cewa sun karɓi wani abu na gado iyalansa, ba to ma'ana ba a bar su babu wani abu ba. Ya bar motoci, ya bar gidaje guda biyu kamar yadda ya ambata. Za mu ji daga kunnen shi daga bisani sai mu ɗora daga za mu ji daga bakinsa daga bisani sai mu ɗora da abin da za mu iya ƙarawa na haske insha Allahu ta'ala.
Wurin wakafin da ya yi, wasu na ganin ma kamar ya ma 'ya'yan shi mugunta, bai bar musu komai ba na gado. Musamman ma na ga wani babban malami, Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ya yi magana akan cewa ya tafi shi ma akan wannan tunanin na ganin cewa akwai kuskure a cikin wakafin da Malam Albani ya yi. Kuma mutane da yawa suna ganin kamar Malam Albani bai bar ma iyalan shi komai domin su gada ba. Sai ganin bisa ga amana ya kamata in fito ma mutane bayani, ni da na jagoranci makarantar bayan rasuwar Malam Albani, kuma na jagoranci rabon gadon da ya bari da kuma kiyaye wakafin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddare shi da yi. Da farko dai Malam Albani ya bar wannan makaranta, kuma makarantar lokacin da ya rasu duka duka yana ganin bata kai 1/3 yadda take ba yanzu. Domin duka makarantar gabaki ɗaya, azuzuwan da ke makarantar duka sassan shi gabaki ɗaya ba su wuce azuzuwa guda 17 zuwa 18 ba, da ofisoshi guda biyu, ofishin darekta shi Malam Albani da kuma ofishin principal. A hankali a hankali Allah ya taimake mu muka bunƙasa wannan makaranta. Yanzu muna da azuzuwa wurin guda 80 a makarantar.
Wanda yake kusan 30 ko 29 a cikin mun mai da su sun zama hostel kwanan yara. Yanzu azuzuwan da ake karatu a ciki guda 51 ne. Har wa yau mun faɗaɗa makarantar, akwai babban fili wanda ke jikin fafan da yara suke wasa, ake ƙwallo, ake sallah. Shi ma bayan rasuwan shi ne muka sayi wannan fili. Sannan kuma yadda muka gina masallacin Juma'a shi ma da ginin da muka yi duk wannan bayan rasuwan shi ne. So wannan makaranta ita ce Malam Albani ya waƙafi, kuma ya rubuta takarda da rubutun hannunsa kusan kwanaki 20, 40 da wani abu kafin ya rasu, ko kuma a kusan watanni 3 kafin ya rasu, don ya rubuta wannan takarda a cikin watan Satumba ya rubuta, a kashe shi watan Fabrairu. Wannan makaranta, mun makarantar nan kima na kuɗi lokacin da ya rasu, cewa makarantar nan zai kai kusan kuɗi naira miliyan 100 zuwa miliyan 120, kiyasan da aka yi kenan na kima makarantar. Sannan bayan nan Malam Albani ya rasu ya bar gidaje guda biyu. Wannan gidaje guda biyu nan ba su a cikin wakafin da ya yi. Sannan ya bar motoci guda huɗu. Akwai Toyota Camry wanda ɗan shi Abdulrahman ya gada yake hawanta yanzu ma. Akwai Honda CRV wanda mahaifin malam yana daga cikin abin da mahaifin malam ya gada. Akwai bus kiran Hyundai mai cin kusan mutum 18. Sannan kuma akwai wata Camry kuma har wa yau wanda yake ta daɗe tsohuwa haka, wanda ake iban abinci da ita. Sannan kuma akwai fili da aka ba malam a Kabama Layout. Wannan suna daga cikin abubuwan da Malam Albani ya bar ma iyalansa. Kuma wa'innan kaya da wasu kayayyaki nashi, kayan sa da sauransu, da abubuwan amfanin gida duka wanda ke duka suna cikin kayan da aka raba gado. Wanda ke wa'innan kaya idan an yi kimanin kuɗin su, kiyasin kuɗin su aka kafin a raba, sun kai kusan naira miliyan 30. Kuma duka wannan gabaki ɗaya an raba ma iyalan shi ne gabaki ɗaya. Don haka maganan cewa Malam Albani ya yi waƙafin duka dukiyar shi gabaki ɗaya ba ma iyalan shi komai ba, wannan magana ba gaskiya ba ne tsakani da Allah. Sannan har wa yau Malam Albani da ya rasu, bayan wani abubuwan da ya bari, ya akwai bashi a wuyan makaranta kusan naira miliyan 60. Malam ya rasu da wannan bashin. Wannan littafin da ke gabana gashi zan haska muku shi. Malam ya buɗe wannan littafi ranar 13 ga watan 12 shekara 2013, kwana 49 kenan kafin a kashe shi. Gashi za ku duba ku gani sunan da ke kan littafin. Ga malam ya rubuta da rubutun hannun shi kuma ya sa bashi da siyayya. To littafi ne da malam ya documentin basussukan da ake bin makaranta da rubutun hannun shi. To wannan basussukan da na ce ana bin makaranta ba da kafin da rubutun hannun malam ne. Sannan kuma akwai wasu da suka zo daga baya suka claiming suna bin malam bashi wanda yake bashi a cikin wannan littafin. Kuma Allah ya taimake mu gabaki ɗaya mun biya wa'innan basussuka gabaki ɗaya. Ga su nan za ku ga inda malam ya yi rubutu, ga su nan rubutun hannun shi ne ga duk wanda ya san rubutun hannun malam. Ga su nan dai haka haka ya rubuta su a cikin littafin. So idan mutane za mu yi magana, ya kamata mu riƙa yin adalci, mu faɗi abu yanda yake. In ba mu sani ba mu nemi sani, in ba mu sani ba ba dole sai mu yi magana ba. Gani ake malam ya bar makaranta, ya bar makaranta da dukiyar shi baki ɗaya a matsayin waƙafi, bai bar mai iyalan shi komai ba. Wannan ba daidai ba ne. Gashi ya bar makaranta, makarantar mun yi kiyasin makarantar zai kai kusan miliyan 100 ko zuwa da 20, da kuma ga bashi na miliyan 60. Idan aka cire wannan bashin a cikin makaranta, kun ga kima makarantar ma ya ragu. Wanda kuma sai mu duba kuma abin da iyalan shi suka gada kuma na kuɗi, na dukiya da aka raba musu, wanda ke an ba kowa da mahaifin malam. Don haka mutane su sani Malam Albani ya bar ma iyalan shi abu da suka gada, kuma sun gada kuma an ba su, kuma su ma ba su ce ba a ba su gado ba. Amma kuskure ne wasu na cewa wai ya kamata a rusa waƙafin Malam Albani saboda bai ba ma iyalan shi komai ba. Yana ganin wa'innan maƙiyan Malam Albani ne, suna ƙiyayya da wannan alkhairin da Malam Albani Allah ya taimake shi ya yi ma kanshi kafin ya rasu. Don haka faɗakarwa ne nake so in yi, mutane su sani cewa wannan magana da ake yaɗawa cewa Malam Albani bai bar ma iyalan shi komai ba, ba gaskiya ba ne. Kamar yadda na faɗa, ni na jagoranci makarantar nan tun daga rasuwansu har tsawon shekara 9 da wani abu. Sannan kuma naɗa kwamitin da suka yi rabon gadon nan. Kuma cikin wanda suka yi rabon gadon nan Akwai wakilai na kowane mata daga cikin matan shi, wakili, kowa ya kawo wakili. Aka zo aka yi rabon gadon nan a gaban jama'a, aka ba su abin da ya dace da su. Da fatan za mu hankalta kuma za mu ɗauki izina, mu fahimci cewa abin da Malam Albani ya yi tsakani da Allah ba kuskure ya yi ba, kuma bai yi ma kowa mugunta ba. A cece kucin da ke faruwa kuma wannan abu ne wanda yake ba mu da alaka da shi. Allah subhanahu wata'ala ya san abin da kowa yake yi. Ni dai abin da nake roƙo, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, ‘ya'yan malam, Allah ya musu shiriya irin shiryan da shi Allah yake so. Allah ya samu rayuwarsu albarka. Allah ya ba su ikon gane maƙiyansu daga masoyansu. Allah ya taimake su su iya cimma abin da mahaifinsu yake so na manufa a rayuwar shi, abin da ya kashe rayuwar shi gabaki ɗaya yana yi. Allah ya taimake su su iya ganewa, su taimaki mahaifinsu wurin ɗaukaka da'awan shi. Ina ganin ‘ya'yan malam ya kamata su zama mana kayan aiki ne, abokan aiki, domin mu ingiza da'awan mahaifinsu gaba. Amma ya lal asaf, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya musu albarka. Shi kuma Malam Albani, Allah ya gafarta mi don wannan aiki da muke yi, Allah ya kalla shi cikin kabarin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna addu'a Allah ya gafarta wa Sheikh Muhammad Auwal Albanin Zaria. Kamar yadda ɗaya daga cikin malamai ya faɗa, Sheikh Albani mutum ne mai ilimi kuma faƙihi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ƙoƙarin tafiya da zamani a cikin dukkan al'amuransa. Za ku yarda da ni cewa dukkan wasu al'amari da suka shafi rayuwar Sheikh Muhammad Auwal Albanin Zaria suna nan a rubuce. Ya rubuta su da hannunsa tun kafin ya rayu, ya rasu. Abin da ya shafi bashi, abin da ya shafi ya kashe kuɗi kaza da irin ɗawainiyan da ya yi a kan wannan makaranta. Gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi. Su ma jagororin Darul Hadis, kamar yadda yanzu muka ji wannan bawan Allah ya ambata, kuma sun yi iya ƙoƙari da ƙarin masallaci da suka yi da samar da wasu classes da suka yi ya koma hostel na kwanan ɗalibai, da yake makarantar babba ce wadda har daga ƙasashen waje akan kawo ɗalibai irin su Kamaru, su Chad, akan kawo ɗalibai Nijar, duka ɗaliban akan kawo, kuma boarding ne sukan kwana da abincinsu da sauran ɗawainiya duk su suke yi. Sun ƙara abubuwa da dama a makarantar tun bayan rasuwanshi. To kaga abubuwa dai suna gudana. To muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan hayaniya ko in ce saɓani da ya faru tsakanin iyalansa da kuma su jagororinmu, na addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan saɓani, ya sa fahimta mai ƙarfi a tsakaninsu ta yadda ba za a sake jin wani abu ba. Muna godiya wa Allah da malamanmu suka tashi suka shiga wannan lamari kuma suka buɗe kunnuwansu don sauraron irin saƙonnin da muke tura da ire-irenmu na kiraye-kiraye da a yi waiwaye a koma a saurari waɗannan iyalai na marigayi Sheikh Albanin Zaria. Musamman Isa Ali Ibrahim Pantami Professor ya yi ƙoƙarin tashi ne ma ya tafi har gidan don sauraron wannan matsala da sauran dai abubuwan da suke gudana a ƙasa, da Imam Dr. Idris Abdulaziz da irin ƙoƙarin da yake yi duk da yana can yana jinya. Muna masa addu'a Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya ya kuma dawo da shi lafiya. So malumanmu sun yi ƙoƙarin tashi sun yi wani abu a ƙasa don bishe wutar wannan saɓani da yake ruruwa a tsakanin iyalan marigayi Albanin Zaria. Allah muke roƙo ya daidaita mana dukkan al'amuranmu ya kuma ƙara mana lafiya, ya ƙara rahama ga malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.